Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru, suna shawarar ƙofar da ya kamata su riƙa fitowa 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa shawara ana kushewa, sai dila ya ce, "Ba abin da ya fi sai a yi makaranta nan dawa. Mu da muka sha gwagwarmaya da mutane, muka gane makircinsu, mu riƙa koya wa na baya irin dabarunmu." Sauran dabbobi suka amince da wannan shawara. Daga nan sai kura ta ce, "To wa za a sa? Ai ka san wannan aiki sai mu." Zaki ya ce, "To gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kuɓuta daga tarkokin mutane. Sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga saura su bi." Kura ta ce, "Ai ba wata dabara da ke raba ka da mutum, sai idan wuri ya ƙure maka, ka buɗe haƙora ka tasan masa. Idan ku akwai ‘yar tazara, ka dafa ƙiya kai ta kanka." Zomo ya ce, "Allah wadaran wannan dabara ta ki. In ke kina da ƙarfin tasan musu, muna da shi ne?" Ya dubi zaki ya ce, "Allah ya baka nasara. Mafitar mu ɗaya ce, idan kowa ya rami ƙasa, ya yi masa ƙofa kamar 10 nesa da juna, kaga idan an ritsa kataran sai ka ɓullo ta nan, idan an datse nan sai ka ɓullo ta nan." Gwaggon biri ya dubi zomo ya ce, "Kai dai yaro yaro ne, kana magana a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga?" Dila ya ce, "Ce ma kya iya shiga ramin, to in kun gamu wajen kiwo fa, ko kuma dan tsoro sai a bar neman abinci, sai a daina sana'a." Zomo ya ce, "Ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa sun biyo ka, sai ka yi gaba kamar ka wuce, ka tada ƙura ka komo baya, ka samu gidan gara ko wasu ganyaye ka maƙe gindinsa, ka saje kai shiru." Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta kusa take shi bata sani ba. Ta harare shi ta ce, "Kai sakarai, in kai kana iya waƙewa a tsakiyar ganyaye, mu fa? Kai karnuka suka dame ka, me akai akai karnuka? Cikin abubuwan ban tsoro har a sa kare, wannan ba ɗan uwanmu ba ne ba, kwaɗayi ya kai shi cikin mutane har yadda suke wulaƙanta shi kamar ba ɗan halas ba. Kai ma zo baka san bakan da kake yi ba." Kowa ya ta kawo dabararsa don a sa shi malamin dawa, amma idan saura sun bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wa za a zaɓa, sai da ya tsalle faɗo gaba manyan dawa ya ce, "Allah ya kiyaye ka sharrin mutane, ni za a ba malanta, domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba." Kura ta ce, "Kai da Allah ba tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake yi ka tsirar da kanka mu ji, ko ma yarda." Dila ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ɗaukake ka, na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, don haka in na kuka gabas sai na ruga in koma yamma, in na kuka yamma sai in koma kudu, ban taɓa tsayawa inda aka ji kuka na ba, ballantana a biyo ni." Zaki ya girgiza kai ya ce, "Lallai kana da dabara a wannan guri. To amma an kai bacci ba, ko kullum baka bacci sai kai ta guje-guje, ka je can ka je can." Dila ya ce, "Allah ya ba manyan dawa nasara. Ai ni bana bacci sai tsakiyar ganyayen doka, inda ko fara ta faɗo sai na ji ƙyamas in farka. In na ga ta tsaya in tsaya, in hankali na bai kwanta ba in ruga daji." Zaki ya ce, "Eh, wannan dabara ta yi." Kura ta ce, "Manyan dawa, aiko wajen shan ruwan mutane na cutar mu. In ya ce na dabara a fili, wajen shan ruwa ba?" Dila ya ce, "Ai ni ba na shan ruwa irin yadda kuke yi. In na ji ƙishirwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiyata cikin ruwa, in fito waje in tsotse, in koma in sake tsomawa. Haka nan nake yi har in ƙoshi. Amma ban gane irin wannan dukar da kai da kuke yi. Irin wannan shan ruwa ai shine baya ba zani. In wani laɓaɓo ta bayanka ai matsala za a samu." Damisa ta ji haka ta ce, "Ai ba nan mutane ke sha da arna ba, sai wajen yin tarko. Babban abin da mu san kansa ba kenan har yanzu." Dila ya ce, "Ni dai abin da na tsare shi ne, duk inda na ga itace ya sarƙe, ba alamar ganye, ba alamar saiwa a gindinsa, to sai in sake hanya. Na san lallai itatuwa ba sa tsara sai da saiwa ko da ganyaye. Ko sun bushe a ga alamar inda suke. In ko ina tafiya na ga wani abinci na a inda ba safai ya kamata in same shi ba, sai in haɗe kwaɗayi na in wuce shi." Zaki da sauran dabbobi suka ce, "Lallai Dila, mun yadda kai ne malamin dawa." Suka tara 'ya'yansu a makaranta. Dila ya ta koya musu dabaru iri-iri. Kullum in darasi ya faɗo kan dabarun da ya kamata su kuɓuta daga tarkokin mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce, "Dan mutum, wannan ɗan ƙaramin alhaki, shi ba ya tsaya ɓata lokacinsa akan jin irin makircinsa ba." In dila yana rarrashinsa ya tsaya ya ƙaru, sai ce, "Ni dai don mutum Allah ya kawo ran da za mu haɗu da shi, ya kwashi kashinsa a hannu, in same shi in keta cikinsa, in karere ƙasusuwansa, in cinye namansa, in sha jininsa, in more. A kwana a tashi ran nan ɗan zakin nan yana yawo da shi da ɗan raƙumin dawa. Sai suka hangi wani bararo tafe da kayan tsabgogi da igiyoyin dangwali mai yawa. Sun yau tashi ya bar 'yan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashekari ya fara zaɓen wuri ya yi bukka. Yana tafiya 'yan waƙe-waƙensa da fulanci, yana kirari shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da ɗan raƙumin dawa ya hango shi, sai ya ga bayanin da dala yake musu kullum na mutum, lallai wannan ya zamanto shi ne. Nan da nan ya dafa ƙiyaye daji. Ɗan zaki ko ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban wadda bai taɓa gani ba. Da wannan bararo ya ƙara su kusa, sai ɗan zaki ya ce masa, "Kai tsaya, cikin namun daji kai waye? Tun nan tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwa fara baka zuwa." Bararo ya ajiye kayansa ya faɗi gaban ɗan zaki ya ce, "Ni ne ƙuzajje, abin da ya sa baka gani na fada kunya nake ji. Ga kowa da ƙafa huɗu, ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya, ni ko fimfirin, dubi gashin kwalayalaya, ni ko tik da ni kamar na fito daga wuta." Ɗan zaki ya ce, "To ina za ka da waɗannan itatuwa?" Bararo ya ce, "Kura ta kira ni ta ce in je in yi mata gida don tana tsoron mutum." Ɗan zaki ya ce, "Shin da Allah ina zan ba in gamu da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba." Bararo ya durƙusa ya ce, "Yau da gobe ai ka gan shi yallaɓai, amma ya tsoron karo da irin ku yake. Kada dai ka da ni, ina sauri in je in yi wa kura aikinta, ko ba don tsoron mutum ba ma ai ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi." Dan zaki ya ce, "Tsaya ka fara min gidan tukunna in ji, sa'an nan ka wuce wajen kura." Bararo ya ce, "A'a yallaɓai, ai ba da dama tun da muka yi alkawari da ita. Ɗa ai baya magana biyu, in dai na yau mata na dawo kai ma in yi maka, don amfani na kenan a wajen ku." Ɗan zaki ya ce, "Zancen banza, mecece kura har ka ce sai kai mata gida sannan zaka zo ka yi min?" Ya taso bararo ya sa fara ta ya karci jikin bararan nan. Bararo ya dubi jikinsa ya ga jini na zuba, ga faratan zaki sun mai karantse, sai ya kume ya dai haɗe ɓacin ransa. "Tun da ka ce kana so manyan dawa, ai sai a tsaya a fara maka tukunna." Ɗan zaki ya ce, "Dole ashe ana tsoron inna in ji 'ya'yan mayya." Bararo ya tsugunna ya shirya tsabgun nan, ya yi tsaikon ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa, ya bi tsaikon nan ya ɗaure shi tam da itatuwan nan. Sa'an nan ya samo ciyawa himi guda ya tara, ya samo kirare tili ya tsiba gefe guda kamar bai shirin gidan tukwane. Da ya tara su duk ya yi ta ɗiba yana jitawa bisa tsaikon nan, ya bar ya ƙofa wadda ɗan zaki zai iya shiga. Da ya gama aminta shi, ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce, "Shiga mu gani ko ya yi daidai da kai." Ɗan zaki ya shiga cikin bukka, nan da nan bararo ya mai da itatuwa ya kulle, ya buga kyastu ya kewaye bukka da wuta. Da hayaƙi murtuke ɗan zaki ya kasa numfashi, sai ta neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya ƙara ya ce, "Kai kuzajje, wannan ɗaki naka ya fiye ƙunci, kuma iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni." Bararo ya ce, "Haba, me ka ce? Ƙara faɗi in ji." "Kama kara, ni ne mutum wanda kake farta ƙasa kake cewa sai kun gamu. Kafin ka fara cin alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka ka ji yadda muke murtuku da su." Ɗan zaki ya ji wuta ta kama, haba haba haba, ya ce, "Na tuba, dan Allah ka fidda ni." Bararo ya ce, "Haba, da ma ka dangana, alƙalami ai ya bushe." Ɗan zaki ya cinye a wuta ƙurmus. Bararo ya kama hanyar sa ya gaba. Wanda ya raina maganar na gaba gare shi, ya yi abin da ya ga dama, ko me ya same shi babu kaito. Musa ya ce, "Me nake ji haka kamar kiran sallah?" Aku ya saurara ya ce, "Kiran sallah ne kuwa? Kai aiko wannan ladani ya yi sauri har asalata ta yi." Musa ya tashi ya shige bai ce komai ba, dan ya ga ba damar fita, duk mutane sun farka. Musa ya yi nan yana cizon hannu, bai samu fita ba har dare ya yi. Ya zauna yana Allah Allah bayin nan su yi bacci suka ƙi. Sai can asuba da ya ji sun yi bacci suna munshari, sai tashi ya taho gurin Aku neman izinin tafiya. Aku ya ce, "Yallaɓai, ina ni ina hana ka abin da kake so, alhali ma abin da ake so kenan ga dukkan ɗan musulmi, zumunci. Sai ka yi hanzari ka tafi, kaga alfijir ya keto." Musa ya juya zai fita sai ya ce, "Yallaɓai, ka ɗauki fitila. Jiya na ji an koro waɗansu ɓarayi daga gidan kakaki, na ji ‘yan gari na cewa kowa sa gani ba fitila su kama shi." Musa ya ce, "Aka ban ji ko kuwa ba, ga shi ban rintsa ba." Aku ya ce, "Hankalinka ne baya nan, ai da ka sha dariya. Wani ɓarawo ne ya shiga taskar kakaki, Ya shimfiɗa bargo yana shirin ɗaure kayayyakin da ya sata, sai wani ɓarawon kuma ya faɗo ɗakin. Bai san wannan gudan ya riga shi ba. Yana sawo ƙafa ciki, sai ɓarawon da ya fara zuwa ya zaton mai gidan ne ya zo. Saboda haka sai ya ƙofa da gudu. Shi kuma wannan da ya zo, da ya ji an nufo inda yake, sai ya tsammanin shi aka biyo. Shi ma sai ya baya zura a guje. Banza ta kori wofi, yadda 'yan gadi suka yi suka kori barayi da gonar Madaki. Musa ya ce, jiya har sata biyu akai, sun ga sarki baya nan. Aku ya ce, a nasu daban ne. Banza ta kori wofi. Masu kallo da saurari, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Magana Jari Ce. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin labarin Banza ta kori wofi. Wannan shiri na Magana Jari Ce zai rinka zo muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha tamu ta Zauren Baba Studio a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook da sauransu, domin jin waɗannan ƙayatattun labarai. Ka taɓa karanta littafin Magana Jari Ce? Wani labari kuka fi so mu karanta muku a cikin littafin?